Matsalar karyewa azzakari, me yake kawo ta? Babban matsalar da yake kawo cutar karyewa azzakari shine mutum ya yi mu'amala aure da matarsa da ƙarfi fiye da kima. Ka zaci wani ƙarfi ake buƙata har ka je ka gurɗe mazakutarka ta karye. To wannan da yawa waɗanda suka samu wannan matsaloli, ba abin da ya kawo musu wannan matsala illa nuna ƙarfi. Ko mutum ya ɗora matarsa a sama, ta ana tsalle-tsalle, sai ta faɗo ba daidai ba, sai ta murɗe, sai ka ji ya ba da ƙurrut, shikenan alan ka tafi. Sai ka kana tashi abin yayi haka, yayi wato haka, ko kuma yayi dozul, yayi sama ko yayi ƙasa, kamar yadda muka faɗa a baya. Saboda haka ba a buƙatar yin amfani da ƙarfi, sai ka ce ka yi ƙarfi wajen wato nuna mata ka kai jarumi. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne. Su mata ba da ƙarfi ake nuna musu ba, akwai hanyoyin da ake bi wajen sarrafa su da musu abin da suke so, wanda kuma za su samu biyan buƙata. Amma za ka kashe kanka. Masu bincike, likitoci sun tabbatar da cewa trauma, wani rauni ko wani ciwo wanda ya samu mazakuta, yana kawo wannan matsala, ko lalacewar nama na wajen, ko lalacewar jijiya, ko kuma a yi maka tiyata a ƙasan mara, ko kuma ka ji wani rauni a mazakutarka wanda raunin ya warke ba tare da naman wajen ya daidaita ba, ya koma daidai. Duk wannan suna kawo waɗannan matsaloli. Daga cikin dalilan da ke kawo wannan ciwo akwai saka wando matsatse, kamar irin wandon yan bal ko skin tight, wanda zaka ga mazakutarka ba ta da iko ta walaya a cikin wando, sai dai ka lankwasa ta tabi cinyarka ta dama ko ta bi cinyarka ta hagu. Duk mutumin da yake ɗora wando ƙarami ya matse shi kamar ɗan fat na mata, har mazakutarka ya zama ta kwanta kan cinya, to ka karya mazakutarka. Cikin abin da ke kawo karyewa zakari ya lankwashe shi ne yin istimna'i, amfani da kaya ko ya cusa mazakutarsa cikin wato wani tsumma ko wani katifa, wani ma kankana yake samu ya sa, wani akuya, wani ya sa hannu ya matse kan mazakutar, ya matse shi, ya riƙe shi dam, ba don kuma wai don shi ya biya buƙata. Musamman idan mutum zai kawo zai fitar da mani, to wannan zullo da wannan ƙarfin da yake ji, kai kuma sai ka sa hannunka ka matse azzakarin ko ka lankwasa shi, ba ma ka san sanda kake lankwasa shi ba. To yin istimna'i yana kawo matsalar wato Peyronie's disease, karyewa azzakari ko lankwashewa. Dalili na gaba wato aging. Idan mutum ya zama yayi shekaru da yawa, zai iya fuskantar wannan matsala ta karyewar azzakari sakamakon elastic fibers sun samu rauni. Wasu zarurruka ne da wasu sinadarai waɗanda suke sa gaba ko fata ta miƙe ta dawo daidai. Duk wanda ya ga gaɓarsa ta miƙe kuma ta dawo daidai, to akwai taimako na elastic fibers. To waɗannan sinadarai idan suka yi rauni sakamakon tsufa, to za ka iya samun matsala, mazakutarka ta karkace saboda sun yi rauni, ba sa iya dawo da ita daidai ta miƙe, sai in ta tafi nan haladu mai lankwaya, shi kenan ba za ta lankwayo ba. To wannan shi ma yana kawo wannan matsala kamar yadda muka faɗa. Abin da ke kawo matsalar karyewa zakari bayan waɗannan da muka ambata shi ne genetics. Idan ya zama gidanku mazakutarsa a lankwashe take, to kai ma za ka iya tsintar kanka mazakutarka a lankwashe. Kakanka yana da lankwasashen mazakuta, za ka iya gada, jika zai iya gada, ko da uba bai gada ba, da sauran abin da ya kamata. Akwai ciwon diabetes, ciwon sukari yana kawo matsalar wato Peyronie's disease, a ciwon lankwashewa ko karyewa azzakari sakamakon rashin gudanar jini a cikin azzakarin naka. Shaye-shaye kamar shan sigari, hayakin sigari yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen sa azzakari ya karye. Sannan akwai wani ciwo shi ma autoimmune. Wannan ciwon yana kawo karyewa azzakari kai tsaye. Me autoimmune system? Wato a lokacin da garkuwar jiki ta rikice, ta kasa bambance ƙwayoyin cuta da kuma ƙwayoyin ƙarawa jiki lafiya, sai ta rikice, sai ta yi tunanin ƙwayoyin ƙarawa jiki lafiya su abokanan gaba ne, wato cututtuka ne, sai ta yaƙe su. To idan ta yaƙe su, sai a samu matsalar karyewa azzakari. Kamar yaya? Bari muku misali. A jiki, a mazakutan mutum akwai ƙwayoyin cuta, akwai kuma ƙwayoyin da suke ƙarawa jiki lafiya. Ita kuma garkuwar jiki tana yaƙar duk cututtukan da suka shigo baki, babu ruwanta da ƙwayoyin da suke ƙarawa jiki lafiya ko ƙwayoyin kariya. To sai garkuwar jiki sai ta yi kuskure, Ƙwayoyin ƙarawa jiki lafiya sai ta yi zaton waɗannan ƙwayoyin cuta ne, kawai sai ta harbe su, sai ta kai musu farmaki, kamar ta kai wa fata farmaki, ta kai wa tsoka farmaki, ta kai wa jijiya farmaki. To idan an samu irin wannan matsala a cikin jiki, to mazakutar ka za ta iya karkacewa ko ta karye sakamakon faɗan da aka samu na cikin gida bisa kuskure. Allah ya sa an fahimta. Daga cikin abin da ke kawo karyewa azzakari akwai shan magunguna barkatai ba bisa ka'ida ba, ko ma wanda aka sha su bisa ka'ida bisa shawarar likita, kamar maganin ciwon zuciya, ko a yi wa mutum tiyata a mazakuta ko a marena ko a mara, yana kawo wannan matsala. Cin abinci mara kyau, ba za ka ci wadataccen abinci ba. To, dan na faɗi alamomi da cututtuka da me, yanzu kuma za mu yi maganar magani.